Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 15. Ransa ya ɓaci sosai, mutum ne da bai son hayaniya. Yanzu haka ƙirjinsa zafi yake, haka yake ko hira yayi mai tsawo yanzu kansa zai fara ciwo, shi yasa ko musu bai iya ba. Ba ruwan shi da shiga wata harƙalla ko abokai bai fiye tarawa ba, bai fi ka ƙirga abokansa ba da hannu. To da shi da Fadila ban san wanda ya fi wani ba. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa ya canza kayansa zuwa na barci, farare ne sol masu taushi. Mutum ne shi ma'abocin son turare da ma'abocin son fararen kayan amfani. Ya faɗa bisa gado ya rigingine, ƙafafunsa na ƙasan gadon, ranshi a cakuɗe. Fadila da ke tsaye sai yanzu ta motsa ta saki ajiyar zuciya game da faɗin, "Allah ya kyauta, ya iya mana abin da ba za mu iya da shi ba." Ta isa inda suka baje kolin abincin suka ci, suka tashi suka bar kwanukan, ta tattare su ta gyara gun kamar ba a yi hakan ba. Ta isa kicin ta zuba wa kwanukan a cikin sink, ta kunna gas ta haɗa ruwan burinsa wanda ya wadatu da citta, kanumfari da lemon grass. Ta saka Lipton ɗaya sannan ta rufe tukunyar, ta koma ta saki famfo a wanke-wanken. Duka kwanukan ta wanke ta adana, sannan ta juya mishi tea ɗin cikin wani ɗan ƙaramin flask mai kyau. Ta ɗauki cups guda biyu na tangaran ta ɗora a saman plate ta haɗa masa da spoon, ta rufe ƙofar kicin ɗin ta doshi bedroom ɗin nasa. Ta tura ƙofar tana ɗar-ɗar don tana tsoron kada ya maimaita abin da ya mata ɗazu. Ya canza kwanciyar tasa zuwa ɓarin hannun damansa yayin da ya juya ƙofar shigowa baya. Ƙafar shi da yake ɗan kaɗawa kaɗan-kaɗan shi ya sa ta fahimci idanunsa biyu. A hankali ta ajiye tire ɗin a saman bedside sannan ta koma saman kujerar madubi ta zauna tana fuskantar bayan nasa domin ya yi tsit kamar ba wata halitta a ɗakin, sai ƙarar agogon hannu bango da ke maƙale a bangon ɗakin yana ta aikinsa. Ita bata ce komai ba, ba tare da ta san dama ko za ta iya wata magana ba. Zuwa can ta ɗan ja numfashi sannan ta tattaro dukkan dauriyarta ta rage mata bayan ta gama wacce ta rage mata bayan ta gama wasafawa da tsara maganar da za ta fito a bakinta. Ta yi ‘yar gajeriyar gyaran murya a ɗan tsorace sannan ta ce, "Na zo ne na baka haƙuri game da ɓata maka rai da muka yi dukkanmu mu ukun. Zan ari bakin 'yan uwana na ci musu albasa in ce ka yi haƙuri da mu baki ɗaya. Idan ban manta ba haka Abba ya gaya maka a ranar da muka yi masa lamarin mata sai dai haƙuri da kuma jajircewa. Halitta ce masu wuyan sha'ani, amma idan ka sa Allah a gaba sai komai ya zo maka da sauƙi. Ka yi haƙuri da mu, Allah kuma ya huci zuciyarka. Ga black tea nan ko kana da buƙatar sa. Sai da safe." Ta miƙe tana barin ɗakin, ya ɗan waigo yana ɗan kallon ta har ta fice yana cike da mamakin ta. Dama tana da saurin sauka a fushi ne ai. At last ya samu relief ainun daga damuwarsa, hakan ne ya bashi dama har ya jawo flask ɗin ya murɗa murfinsa ya buɗe, ƙamshinsa ya taso ya mamaye hancinsa. Ya ɗan lumshe idonsa, take kwaɗayin tea ɗin ya kama shi, ya sa kofi ya tsiyaya ya sanya zumar shi ya kurɓa. Ƙamshin citta da kanumfarin da lemon grass suka haɗu a bakinsa suka masa daɗi. Tana idar da sallar asuba bayan kammala al'adarta ta kullum, wato azkar na Annabi yanda ya koyar da mu. Ta koma ta jingina da gefen gadonta, idanunta a lumshe, ta soma tilawar Ƙur'ani kamar yadda ta saba cikin sassanyen muryarta, sai da ta yi izifi 5 sannan ta yi addu'a ta shafa ta linke sallayarta, sannan ta soma gyara ɓangaren nata, duk da ba datti ko kaɗan sai 'yar ƙura da ba a rasa ba wanda hadarin da ake ta yi kwana biyu idan ya haɗu sai kuma ya zama iska mai sanyi wanda ke tashi haɗe da 'yar ƙura. Tana kammalawa ta yi wanka sannan ta shirya cikin doguwar riga 'yan kanti mai roba-roba, red ce ta sauko mata har ƙasa. Daga gaban rigar wajen ƙirji an kama ta an mata tattara yayin da ta buɗe sosai. Daga ƙasa aka jera wasu irin duwatsu manya guda uku masu gare-gare da ƙyalli. Hannun vest ne da ita, saboda haka ta sanya long sleeve shirt fara ta yi rolling da farin mayafi wanda a cucin da ta yi da gashinta ta mai donut ya taimaka wajen ƙara wa rolling ɗin nata kyau. Iyaka tsayawa faɗar iyaka faɗa kafaɗunta mayafin ya tsaya. Ƙananun fashion na barima farare ta saka sannan ta jawo takalminta slippers na fata, shi ma fari ne. Wayarta ta ɗauka ta kulle ɓangaren nata. Yau Yau ma da keys ɗinta ta yi amfani ta buɗe gurin. Shiru yake ba motsin komai, hakan ya sa ta yi tsammanin bacci yake. Hakan ne kuwa ta gani sanda ta leƙa bedroom ɗin nasa. Cikin sanda yana kwance tsakiyar gado duƙunƙune cikin farin lallausan bargo, gefensa daga ƙasa daddumarsa ce, Ƙur'ani da kuma carbi. Ai ya yi mata kyau sosai. Aliyu gwanin kyau, ko me yake kyansa fita yake. Baccinsa yake very calmness, fuskar ta yi fresh, sai lumshe ido tana tuna da yadda daren jiya ta yi nata baccin cike da kewa da azaba, amma shi yanzu gashi yana nasa hankalinsa a kwance har da ƙarin wani. Bayan sallar asuba kenan ta ɗauko wayar ta kashe flash ɗinta ta yi snapshot ɗin fuskarsa. Ai kuwa ta fito shar, zara-zaran gashin idanunsa sun kwanta luf. Ta yi kissing ɗin hoton sannan ta juya ta yi kicin. Chips ta soya haɗe da wainar ƙwai, sannan ta dama masa kunun gyaɗa da ya sha madara ya yi fari ƙal sai zuba ƙamshi yake.
Sannan ta ɓare indomie ta yi masa auren indomie. Nan fa ƙamshin abincin ya karaɗe gaba ɗaya falon har cikin gida. To wani ma ya yi rawa bare ɗan makaɗi. Fadila gwanin girki ce, mayyar kicin ce tun tana gida ma. Tana saitin window inda kan famfo yake tana wanke kayan da ta ɓata take jiyo motsi kaɗan-kaɗan. Windon na cikin lambun ɓangaren shi take bayan part ɗin kowa. Tana ɗaga kai ta hango shi ƙarfe yake ɗagawa. Haɗa gumi ya yi sosai, armless riga ce a jikinsa da shirt nika, damtsensa cike da ƙwanji a buɗe. Ya ajiye ƙarfen ya ɗau ɗan farin towel da ke gefensa yana sharce gumi. Kana ya ɗauki bottle na ruwa ya ɗaɗɗaga ya rufe ya koma kan keken training kuma. Ta saki murmushi ta kaɗa kai da azama ta haɗa komai ta koma bedroom ta gyara masa, ta wanke toilet, ta haɗa masa ruwan wanka, ta buɗe ko'ina da ƙamshi nan ta buɗe ko'ina da ƙamshi, sannan ta dawo falo ta zare rolling ɗin kanta ta fara gyara falon. Shi ma yana daga can yake jiyo ƙamshin kala-kala na shiga hancinsa. Da fari ƙamshin girki ya fara jiyowa, ya buɗe dogon hancinsa yana shaƙarsa saboda ya masa daɗi. Daga bisani kuma ya jiyo wani ƙamshin, ƙamshin da ya kwana jiya yana sheƙa. Ya sauka daga kan keken shi ma ya ɗauki kayan wayarsa da towel ɗinsa ya buɗe ƙofar baya ya shigo ta cikin kicin wanda ya sa sauran kaɗan su yi karo. Ta ja baya da sauri tana gaishe shi, kanta na duƙe a ƙasa kamar kullum. Bai amsa mata ba, dama ta zaci hakan, ya dai ɗaga mata hannu ya wuce.
A banɗaki ya tarar da ruwan wankan nasa ya ɗan yi ɗumi domin bai saba ganin haka ba a tarihin rayuwar aurensa. Ganin tunani zai ɓata masa lokaci ya sa kai tsaye ya shige cikin ruwan wanka yana shaƙar ƙamshi. Cikin suit ya fito ɓangaren masu baƙaƙe masu sheƙi sun yi masifar fito da ainihin kyawunsa. Takalmi ne half cover don haske marar maroon kamar yadda tie ɗinsa yake maroon, da jakarsa a hannu, fuskarsa sanye da farin ƙal ɗin medicated glass ɗinsa wanda bai hana wa mutum ganin kyakkyawan ƙwayar idanuwansa. Sumarsa kwance luf baƙa siɗik sai sheƙi take, ita ba mai yawa ba kuma ba kaɗan ba. Ƙamshin nan nasa na musamman ne ke fita a jikinsa. Ya ɗan zauna a hannun kujera yana ƙara taje sumarsa da brush da ke hannunsa. Ganin wannan dama ya sanya Fadila ta yi saurin sauko da kayan breakfast ɗin gabansa, duk da cike take da fargaban kada ya gwatsile ta. Ta yi saurin haɗa masa tea, ta daidaita masa zafinsa ta ajiye masa, sannan ta sa masa wainar ƙwai da farfesun kayan ciki. Ta ji daɗi da bai ce komai ba ya sauko ya karya. Bayan ya kammala ya ɗauki jakar laptop ɗinsa ya ciro 'yan dubu-dubu guda uku ya ajiye mata kamar yadda yake ajiye wa sauran matan ranar nasu girkin, duk da kuwa babu abin da za su siya, komai riba za su yi. Yana ajiyewa ya gaba, ta biyo shi a baya, gabanta na dukan uku uku. Ɓangaren Samira ta ga ya shiga, don haka ta ja jikinta ta tsaya. Bai fi minti 5 ba ya fito ya shiga gun Salima. Minti 8 sai ga su sun fito, yana gaba tana biye da shi. Ganin Fadila na tsaye da alamun jiran fitowarsa take sai yanayin fuskar ta ya sauya. Take ta juya ta koma ciki har sai da ya shiga mota ya zauna sannan ta ce a dawo lafiya. Ta yi saurin juyawa ba tare da ta jira cewarsa ba, don ta san ba zai ce ɗin ba ma idan ma yana da abin faɗa
Mai daɗi za ta ji ba. Tana hango Salima da ta jaye labulen falonta tana kallon su, don haka sai Fadila ta ƙirƙiro murmushi ta ɗora bisa fuskarta. Ta rasa hali irin na Salima, mutum ce mai tsananin ƙyashi da hassada, ga azabar sa ido, komai idanunta na kai kamar wadda aka bata aikin yin hakan. Ita dai Samira barta da kishin masifa da tsokanar rigima, kuma kana taɓa ta za ku yi uwar watsi a gun shikenan. Duk da haka kishin Salima har ya fi na Samira. Ita kawai tana da duniyanci ne da yasa take iya ɓoye shi, ba kamar Samira da ba ruwanta ko a gaban uwar waye a yi ta ta watse. Haka Fadila ta ci gaba da tsara rayuwarta, duk ranar da take da girki za ta shiga ɓangaren ta gyara ko ina da ina, tana kuwa fama da aikin domin tsakanin Samira ko Salima babu mai iya yin cakal, kowacce haka take fita daga girki ta bar sashen a hautsine. Tsakaninta da Aliyu zai girki ta shirya masa daddaɗan abinci ta zuba masa ya ci, idan ya kammala ta kwashe ta wanke kana ta ja ƙafarta ta bar sashen, sai kuma washegari idan ta shigo haɗa masa breakfast. Da zarar kuma kwanakinta ya ƙare ba ta bi ta kan kowa, da zarar ta taso aiki ta shiga sashen ta kulle ƙofa, to fa sai washegari za ta sake fitowa. Wai in ji Hausawa sun ce jiki da jini kuma mutum da zuciya. Cikin lokaci sai ƙyamar girkin su Samira ya fara kama Aliyu, ransa ya soma sosuwa da ganin sam gyara bai dame su ba. Har gwara ma Salima tunda at least akwai ta da son ado da kwalliya, za ta yi wankanta ta yi kwalliyarta, haka nan za ta yi ƙoƙarta ta dafa masa ko da jalof ce a albarkacin masifar son da take mai, duk da bata taɓa girki a gidansu ba, amma Samira kuwa babu ɗaya ƙanwar biyu daga ciki. Cikin harshensa da zuciyarsa yana jin daɗin girkinta sosai, ɗanɗanon da bai taɓa jinsa ba gun kowa ba baya ga mominsa. Miskilanci irin nasa ya sa ko a fuska bata taɓa nuna alamun hakan ba. Takan tattare masa socks ɗin, singlet, handkerchief, three-quarters da duk inner wears ɗinsa har da jallabiyoyinsa gaba ɗaya. Ta wanke su tas ta goge su, sannan ta feso su da turarenta ta jera masa su. To amma fa insha Allahu bayan kwana 4 in ta karɓi girki za ta zo ta tarar da su kamar ma ba a ma gyara su ba, an hargitsa su, sai ta soma fuskantar wani abu akwai gayya a ciki. Akwai gayya a ciki, ta kuma san ba zai wuce su Salima ba don adawar su gare ta a fili ne, suna adawa da aikin nata. Wani lokacin takan jiyo suna ‘yan ƙananan maganganu, takan share su ta ƙi tankawa don ba su tari gabanta sun gaya mata ba bare ta kula da shashancinsu. Abu ɗaya ke ƙona mata rai shi ne Aliyu na ganin suke ɓatawa, shin ba zai tsawatar musu ba idan ba su da tunani? Ga misalin farko fara aikin nata, kafin su soma adawarsu takan tsinci kayan Aliyu ne kawai a ɗakin a watse. Takan gyara ba tare da ta damu ba tunda ta san aikin ta ne dama. Da tafiya ta soma nisa sai suka dinga barin brassiere, panties, sleeping dress da underwear, musamman Salima wadda kullum sai ta tsinci nata tunda Samira ke fara girki sai ita, wadda a ƙa'ida Fadila ce ya kamata ta zamo mai girki a farko, amma suka maida ita ƙarshe. Ta ƙyale su duk ta zuba musu ido, ta san da gayya take zub da kayan. Zuciyar Fadila na matuƙar ɓaci da hakan, a duk lokacin da ta tsinci kayan takan ɓata lokaci mai yawa tana ƙissama dalilin barin kayan daga jikin mai su, wanda hakan ke ƙara ta'azzara kishinta ga Aliyu. Wani sabon rainin hankali kuma sai ta fuskanci ya shigo, ta soma gyarawa sai ta shigo ta ce, "Sorry fa, don Allah jiya na mance kayana a kan gado, wallahi Diana ya ruɗa ni daren jiya, shi yasa da safe na manta da su ban ɗauka ba. Kin san shi akwai nacin abu, sai dai fa ba sauƙi, shi ma fa gwani ne gwanin." Wannan yana ɓata ranta fiye da abin da ta yi mata, har ta soma hasashen anya ba su da masaniyar babu abin da ya taɓa girmawa tsakaninsu. Akwai lokacin ta zube har da magungunan mata masu ɗauke da hotunan maza banza, wanda nan Fadila maganinta ta yi ta ɗauko mata wasu wanda wata maƙociyarsu a can gida ta bata, ita ba son su take ba ma, me ma za ta yi da su? Tunda ta bata ta jawo loka ta watsa su, sai yau ta tuna da su, ta ƙara mata ta ce, "Ga wasu sai ki ƙara, na ga naki ba su kai waɗannan tsada ba. Ni kin san bana amfani da su, halittata ba ta buƙatar su, komai nawa ya ji ba sai da Kwaskwarima ba. Jiki a saɓale ta karɓa duk da bata nuna mata haka ba. Ai kuwa da ta karanta kwalin sai ta ga tabbas sun fi nata kyau. To tun daga ranar bata sake bari ba. Samira nata rashin mutuncin ya fi tsakanin falo da kicin. Falo zuwa kicin za ta ɗauko plate ne, kofuna ne spoon ta yi ta ɓata. Wani abun plate ɗin ma leda ce ta cingom ko biskit za ta ɗora a kai kuma ta bar shi a nan, tunda ta sani cewa babu mai aikin gyara gun sai Fadila. Duk da wannan neman masifan da suke, ba wanda ta ishe ta kallo a cikinsu. Su kansu so suke ta tanka musu, amma ta ƙi ba su wannan damar. Lahadi ɗaya daga cikin ranakun ƙarshen mako ne wanda yake zama ranar hutu ga ma'aikata. To haka ne ya zama ga Fadila, hutun ya zame mata double, babu zuwa ofis kuma ba ta da girki. La'asar sakaliya ta rasa ta ranar ta shirya tsaf cikin dogon riga, shigarta ta fito ne tana ta yi kyau sosai. Material ce ta sa ruwan ƙwai da ƙwai. Ɗinkin rigar ya buɗe sosai daga ƙasa, an mata dogon hannu, ta yi rolling ɗinta kamar yadda ta saba da jan mayafi. Takardun da ta ɗiba na aikin ofis take so duba, za ta yi wani aiki a kansu. Ta ɗauki 'yar madaidaiciyar dadduma ɗaya daga cikin matashin kujerunta, ta zura takalminta ta fito harabar gidan, sai ta fara tarar da Salima da Samira zaune kowacce a harabar sashenta bisa farar kujera plastic, Nobel a hannun Salima, Samira kuma na riƙe da wayarta ana ta faman danne-danne. Tun kafin Fadila ta kai ga zama ta fuskanci zaman nasu ba na Allah da Annabi ba ne, don kuwa tana fitowa ta fara cin karo da baƙaƙen maganganun da ake jifan juna da shi. A fakaice ba tare da kowa ya kalli ɗan uwansa ba, kamar ta koma ciki sai kuma ta duba agogo wayar ta ga 5:30 da minti 3. Ba ta da wani lokaci ta duba takardunta idan ba yanzu ba. Cikin gidan kuwa zafi yake ya yi yawa sanadiyyar hadarin da ke ta haɗowa, ana yin yayyafin ɗan kaɗan-kaɗan wanda ke ƙara tada zafin garin. Ga injinsu ya yi tsiya ya ƙi tashi tun wajen 3, bakanike ne ke fama da shi, kasancewar ba ɗan ƙarami ba ne, yana ɗaukar dukkan freezer ɗinsu, heater, AC da sauransu, sun riga sun saba da wuta koyaushe 24 hours. Sai kuma ta shimfiɗa daddumarta cikin ranta tana faɗin, "Ina ruwan biri da gada." Ta yi bismillah ta zauna ta soma aikinta. Ashe duk suna ankare da ita. Minti 10 bai cika da zamanta ba Samira ta soma receiving call. "Shegiya, kina duniya." "Hey wallahi ga mu a cikinsa muna gogawa." Ta sake dariya. "Ai ke kin san fa halin tun ba yau ba." Ta ɗan yi shiru sannan ta sake kecewa dariya kamar wani gari ta ce, "Haba haba, ke sai ka ce ba ni ce Samira ba. Ke kin san sai dai a gaji a ƙyale mana, kowace ƙaramar shegiya sai ta kama gabanta da ƙafafunta." Salima ta buɗe shafin gaba na littafin da ke hannunta, tamkar da gaske karatun take, ta ce, "Ƙaramin ɗan iska ma ya ci uwarta uwa tara, ai ya san kansa." Samira ta sake kecewa dariya. "Wallahi har mai share-share da goge-goge ita wannan ai ba wahala za ta bani ba. Yo Hannatu 'yar Anace ma ba komai bace a gona wallahi, duk hasashen da take na ita wata ce a gunsa." Sarai Fadila ta san da ita take, amma sai ta ga ba mutuncin ba ne tsayawa tana cece-kuce da wanda bata san ciwon mutunci da kuma darajar kanta ba. Kan ta ƙare wannan tunanin sai ji ta yi tas, da sauri ta ɗago idanunta don ganewa kanta yadda wanda aka zuba wannan lafiyayyen marin aikin Salima ne, tana tsaye a gaban Samira bayan ta kwashe ta da mari tana huci. Tuni Samira ta katse wayar da hannunta na kan kumatunta ta miƙe tsaye, Salima na ɗora mata da bayani. "Shiru-shiru da kike ganin ina miki ba fa tsoron ki nake ba, ki bar ganin kina min kina samun nasara, wallahi kin kai ni bango, ni fa ba sa'ar yinki bace don uwarki." Ta sa yatsanta tana nuna ƙirjinta tana cewa, "Ni kika mara? An mare ki kaɗan ma kika gani, wata rana za ki ga abin da ya fi marin ma. Kina tsammanin ke kaɗai ce tantiriyar karuwa ko kuma kowa ma karuwa ce? Na yi na yi kuma na yi yawon duniya fiye da naki, ke da kika yi local ma." Mamaki da tsoro suka kama Fadila, dama har akwai abin da tutiya a gun mace don ta yi yawon karuwanci. Wannan wani irin zamani ne da Allah ya kawo mu da har karuwanci ya zama abin ado? Ita a taƙaice ma sai ya sa ta mai da kanta kan rubuce-rubucenta. Tana jin kowaccensu cikin cacar baki mai zafi ta ɓarke tsakaninsu, tamkar za su cinye junansu. Duk Ta ji duk gun ya yi shiru kamar an sanya musu kwaɗo a bakunansu. Ta ɗago da hanzari domin ganin mai ya sanya su yin shirun ba tare da kowa ya raba su ba. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin cigaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.